Irin addini ne na irin ɗabi'a ta Yahudawa ba, wanda kai kanka kawai in dai ka tsira kowa ya abin da ya ƙara abin da zai yi. La, Alƙur'ani mai girma yana gaya mana: ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Ma dama damiri ya zo a can, kenan kai in ka gyaru akwai buƙatuwa na kusa da kai ya gyaru. Dole sai waɗannan sun gyaru sannan za ka iya zai tabbata ka cika al'amarman Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, Alƙur'ani mu ya nuna mana yan uwanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cikin suratul Hujurat: innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum. Mu'minai yan uwan juna ne, ku gyara lamuran da ke tsakaninsu. Da yawan mutane in aka faɗi wannan wai sai su ɗauka a'a, da zarar in an yi faɗa ne an yi husuma sai su gyara abin da ke tsakani. Wannan kuskuren fahimta ne ake ma Alƙur'ani. Bi ma'ana ku gyara lamarin al'ummar musulmi a hali ta ibada da mu'amala da ɗabi'o'i da ko duk wani abu ne sha'ani zai taimaka ma ɗan adam musulmi mumini, ya waje ba a taimaka masa. Ya ku bayin Allah, sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara jawo hankalinmu, ya ce mana: al-mu'minun ka rajulin wahid. Mu'minai kai ka ce mutum guda ɗaya ne, yayin da ya kai kukan ya ce idan shi yana ciwo, to bi ma'ana jikin shi gaba ɗaya yana ciwo. Kenan idan muka bar musulmi yana halin tagayyara da tsanani, al'umma ne gaba ɗaya suke samun wannan watan kuskuren da suka fada. Domin sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana musulmi kal bunyanul marsus, kai ka ce gini ne wanda in ba wani, wani ba zai ginin ba zai iya samuwa ba. Me ya to yan uwa, idan nasoshin Alƙur'ani ke nuna mana wannan, me ya samu al'ummar mu a yau? Da yawa al'ummar mu talauci, rashi, kunci, tsanani ya yi yawa, kuma mawadata sun kama hannunsu sun shiru, an bar al'umma suna faman tagayyara. Bayan Allah, ba haka Annabi Muhammad yake ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da sahabban Annabi Muhammad kafin su ce su sun yarda da shi, radiyallahu anhu. Sannan Allah ya ce wa radu anhu. Shi ya fara da me yasa? Saboda wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna zaɓin waninsu a kan kansu. To mu dukiyar da yawanci mawadata ake ijiyewa, za mu je kabari da shi ne? Al'umma nawa suka tafi? Kana da ranka, kana da lafiyarka, makwabcinka bayi da yadda zai yi. Wani ma wallahi sai ya faki ido zai fita gidan ya gudu ma 'ya'yan da iyalin, ya kula ƙofa ya bar gidan, saboda za a yi masa kuka kuma bayi da yadda zai yi. Kuma musulmi ne, kuma yana cikin al'ummar musulmi. Ya kuma yin Allah, ƙalubale ya yi yawa cikin al'umma. Sannan idan muka koma za ka ga sai na Rasulullah ne yake ce mana ba mumini ba ne, ba mutum na ƙwarai ba ne wanda ya ci abinci ya ƙoshi nan, amma ga makwabcin shi yana cikin hali ta yunwa, kuma shi ya san wannan bawan Allah bai da shi. Yana daga cikin nau'i na tahzir da ya yi na wannan mutum. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana: al-muslimu akhul muslim, la yazlimuhu wa la yakhzuluhu wa la yahqiruhu. Al-ikhzal da tahqir duka sun tabbata da wanda yi wannan. Ya ku bayin Allah, wasu suna neman yadda za su yi ne su ɗaurar da 'ya'yansu bayan da za a yi. To idan ba da za ka taimaka mishi ya wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ne yake cewa wanda duk ya aure tarbiyyar 'ya'ya uku, ya aurar da su amintattu, waɗannan 'ya'yan za su zama mai hijabi wajen shiga wutan Allah. Ba fa ana nufin wai sai ubansu ba ne, a'a, duk wanda ya ba da gudunmuwa zai iya samun wannan. To ya kuma yin Allah, me yasa muke barin al'ummar mu cikin tsanani? Abin ban mamaki, abu mafi ban al'ajabi, al'ummar mu yanzu tana ta musabaqat ne wajen rushe masallaci a gina shi da kusur shahika shahika, amma ga masallaci sai ya riƙe cikin shi sannan wani zai ruku ko ya sujada, rabkan ruwa ba a magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a irin wannan kuma ka gina masana'anta ka samar da samari, al'ummar musulmi su samu inda za su ci abinci. Domin me? Mu a musulunci duk inda ƙasa take masallaci ne. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Duk inda kai sallah yayi. Amma idan ya zama na akwai wadata, to ku wadata.
Musulunci yake ba. Idan babu mawadaci, mu tashi da junan mu, mu haɗu, mu taimaka ma ƴan uwanmu. Kar ka ce wai sai mawadaci, a'a, idan ₦50 ya zo yana nema, kana da 200, kai ne mawadaci. Ya kamata mu ji kai ƴan uwanmu, al'ummarmu, ƙasarmu. Idan ba haka muka yi ba, Allah ba zai saukar da mala'iku ba ne su za su zo su taimaka ma ƴan uwanmu. Sannan idan mutum ya kasance a hali na yau na rayuwa, ya kamata makusantan shi, kafin wani na waje ya ji sautin shi, makusantan shi ya kamata su fara taimaka masa. Domin Alƙur'ani ya ce wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd. Mazumunta su suka fi cancanta da ɗan uwansu su taimaka masa. Amma idan aka samu sun wofantar da shi, sun wannan, to ya wajaba a jagororin addini ku ɗauko daga zakka ku fitar da mumini daga kunci. ‘Yan uwa bayin Allah, hikimar zakka ana yin ta ne don wadatar da a karɓo daga mawadata a baiwa mabukata. Sai na Umar ɗan Khattab yana cewa wallahi zan dunga baiwa mabukata kyauta, ina ba su sadaka, ina wadatar da su daga kan abubuwan da za su zo su tambaye ni, matuƙan ba ya fi ƙarfi na ba. Ko da na ga ɗayan su, mutum ɗaya mawadaci, mabukaci ya mallaki raƙuma 100, ya ce zan ƙara ba shi wani sadaka. Saboda musulmi ne, ba za a bashi ya tozarta ba. To ya kuma yin Allah, ya kamata mu yi taimako, mu taimaki ‘yan uwanmu, mu taimaki mata da maza, wasu a gidan mazajensu, wasu a inda suke a cikin gidajenku. Ana cikin wani hali na rayuwa, rashi ya yi ƙaranci, tsadan abinci, tsadar rayuwa ta ko'ina. To wanda bayi da shi sai mu bashi ya tozarta? Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana duk wanda ya bar mabukaci ya zama da yana tafe da yunwa, ko kuma yana tafe ya zama da bayi da sutura, ba ana nufin wai sutura ya tsaya ga riga ne ba, bal gidan shi a buɗe yake ba komi, bi ma'ana bukatuwa na gida. In ya ji ya sani, manzo Allah ce wannan ya tozarta wannan bawan Allah musulmi, kuma Allah zai tambaye shi. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu tausaya wa ƴan uwanmu. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai kushe ba yana faɗakar da mu fiyayyen wanda ya taimaki al'umma. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fiyayyen mutane a wajen Allah shine wanda ya fi kowa amfanarwa. Fiyayyen aiki ba a wajen Allah, manzo Allah ya ce wanda ya kawar da musulmi damuwa, ko kuma ya biya mishi bashi, ko kuma ya kawo mishi da wata yunwa da ta addabe shi. Manzo Allah ya rantse da girman Allah ya ce in tafi tare da ɗan uwana musulmi wajen neman cika sa masa bukatunsa ya fi in shiga masallaci in je in yi itikafin wata ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. To wannan zai nuna mana yadda manzo Allah ke ihtimami da al'amarin mutane. Mu mutanen mu an shagaltu da abin da yake na filfili ne da mustahabbat, baitan taimaka ma musulmi da rufa asirin musulmi wajibai ne. Kaga ashe in mun yi haka ba mu yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ya ku bayin Allah, ya wajaba mu koma ga Allah, mu ga yaya mu'amalar mu tun daga kan ƴan uwan zuwa garin zuwa masarautun zuwa jihar mu zuwa ƙasar mu. Kowa ana neman yayi aiki ne wajen ceton al'umma. Ka ceci musulmi, ka ceci wanda ba musulmi ba, ka ceci al'umman ƙasar ma, kai ƙasar ma tana buƙatar gudunmawa ka duk inda kake. Ya ku bayin Allah, wannan shine saƙon sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ya isar da shi ga mutane. Da yawa za ka rinka ganin mutane wani lokaci sai a shagalta, wasu ana cikin wannan halin sai ka ji wai shi damuwar shi, shi umra yake so ya je, shi sai ya je umra. Ya je, ya je, ya je, abin ya zama ma kamar gasa. To ya za ka je umra makwabcinka bayi da abin da zai ci ko bayi da abin da zai sha? A ƴan uwanka ba mai sutura, a al'ummar garin ku ƙalubale ya yi ma ƴaƴan al'ummar musulmi yawa. Bal yanzu bai can ana bin al'ummar musulmi ko ta ina, ga halin wannan fitintunu na rikita-rikitan yaƙi, ga halin na kidnapping, ga hali na rayuwa, ga kuma hali na me harakatun tansir. Dama sun samu dama masu ƙoƙarin su kiristantar da al'ummar Arewacin Najeriya. A shiga inda ake ana ruɗaɗin da su zo su ba da abinci su yi wannan, kaga musulmi dan musulmi an wayi gari ya ce ya canza, ya fasa musulunci saboda musulmi sun watsi da shi. To ya kamata da su ciyar da dukiyarsu a irin waɗannan ababen, su gina masallaci ko a ɓanɓar masallaci, a ce duk bari a kewaye shi. In wani masallaci ma in ba a yi rufi ba, su ce har saman rufin shi ma sai an sa masa tayis. To su yi amfani da wannan wajen taimaka ma al'umma musulmi, wallahi shi Allah ya so a rayuwa. Sannan wajen harkar da'awa, isar da da'awa, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baya yiwuwa da musulunci ya wanzu kawai yadda ka wayi gari ka zama dan musulmi ba a yi aiki ba. To kai ma da haka ne, to da kai ma baka zama musulmi ba. Me kai wajen samar da taimaka ma mai da'awa zuwa ga Allah? Shin ka yi tarbiyyar yaron ka ya zama mai da'awa zuwa ga Allah? Shin ka ɗauki wani gudunmuwa ka ba mai karatu don ya zama mai ilimi wanda zai amfana da al'umma, ya yaɗa addinin musulunci a kowane fanni ko yake karantawa? Ba yi da wani iya ilimi a addinin musulunci, ya danganta da niyyar mutum ne da manufansa. In baka zama mai ikhlasi ba, kana karanta tafsiri da alqur'an da kana karanta, kai professor ne akan tafsiri da ulumul qur'an, malamin science ko computer science ya riga ka shiga aljanna.